Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, tauraron mu na gida, muna farin cikin sake kasancewa da ku cikin shirin tauraro na wannan makon. A wannan makon ma mun sake ziyartar garin Rano, inda daga nan za mu hasko muku tauraruwar ta mu kasance da mu. Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A filin tauraruwa na miki lale marhaban.
To alhamdulillah, ina godiya.
Alhamdulillah. Kamar kullum cikin shirin ba da sunan tauraruwar mu da kuma tarihinta.
Na'am. Sunana Binta Jibril. Kuma ni an haife ni a jihar Kaduna a cikin wani gari da ake ce mishi Zankuwa. Na taso a cikin garin Zankuwa. Na yi makarantar firamare na a LEA School Zankuwa. To daga nan da yake iyayenmu na da ba a bar mu mun ci gaba da karatu ba, da na gama firamare sai mahaifinmu ya ce maganan aure. Amma mun yi karatun firamare a primary school Zankuwa, kuma bayan haka mun yi karatun Islamiyya daidai gwargwado abin da Allah ya sa ya sawwaƙa. Yawwa. To bayan haka kuma a nan gari wanda na aka haife ni a nan garin Zankuwa, a nan na taso, a nan ne aure, a nan na haifi yarana, har wannan matsala da ta taso ya zo ya zama sanadiyan bari na wannan gari. Na dawo nan inda mahaifan mai gidana yake. Yawwa.
Alhamdulillah. A lokacin da yake tasowa, a wane yanayi kuka taso? Misali tunda a cikin 'yan uwa da kuma lokacin yadda aka yi yarinta kenan.
A'a, gaskiya mu mun taso alhamdulillahi, iyayenmu sun ba mu kula akan maganan kula da addini da tarbiyya na musulunci. An nuna mana yadda za mu girmama na gaba da mu kuma na ƙasa da mu, yadda za mu zauna da su. Iyayenmu sun ba mu wannan kulan sosai, sun nuna mana tarbiyya gaskiya alhamdulillahi. Ba mu samu wani matsala a cikin rayuwa haka ba, sai dai abin dai da ba za a rasa ba dole wannan. Amma gaskiya ba mu da wani matsala game da wannan.
Alhamdulillah. Daga lokacin da mai gidanki ya rasu zuwa yanzu an yi ɗauke kamar shekara nawa?
Daga lokacin da maigidana ya rasu, maigidana ya rasu a 2011, kuma an mishi kisa ne kisan gilla. Saboda bayan zaɓe da aka yi ɗin nan na Goodluck, to a wannan lokaci ne aka yi ma maigidana wannan kisa da yaro na mai bin babban, shi ma babban dai Allah dai ya nufa kwanansu na gaba ne. Amma dukansu ba wanda bai fita da rauni a jikinsa ba. Amma a wannan lokaci shine aka kashe min maigidana da yarona.
Allah ya ji kansu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Daga lokacin da kika dawo Kano da zama?
Eh, daga wannan lokaci bayan da aka wannan rikici ya samu, shine 'yan uwan mai gidanmu suka ce lallai sai dai mu dawo nan mu zo mu zauna da yara. To kin san matsala wanda ya taso a can area da irin zaman karkara haka akwai matsala. To shine da muka taso ba mu iya komawa ƙauye ɗin mun je mun zauna ba, shine muka nemi wannan guri gida na haya muka zauna da ni da yarana a cikin wannan gari na Rano.
Yawwa. Daga lokacin nan ya kike, akwai wani ƙalubale kika fuskanta lokacin, musamman kin san game da tarbiyyar yara, kula da su da kuma ilimin su da sauransu, ya kike wajen tafiyar da al'amuran?
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale sosai tsakani ga Allah, tunda kin ga rayuwarmu na can da na karkara ba zai zama ɗaya ba, ko ba gaskiya ba. Tunda in mun bi wajen haka yanzu yaran nan da na taso da su da muna ƙauye ba zan iya tarbiyyansu akan maganan makaranta boko da islamiyya ba zai yiwu ba. To shi yasa na jure na daure duk wahala mu zauna a nan, ina nan ina buga-buga ɗan kiwon kajin nan da su nake yi. Ina da ɗan jali da 'yan uwa aka tattaimaka ana kiwon kajin nan, shine muke samu in biya musu makaranta, uniform, sauran wahalhalu dai na yara da ni na kaina dai duk a ciki haka Allah yake rufa min asiri nake yin waɗannan abubuwa. To kin san yau da kullum in ba kana da ƙarfi ba ne. To yanzu kiwon kajin ma yanzu a taƙaice dai yanzu ya gagara. To amma dai yara makaranta kan alhamdulillah suna nan suna ci gaba da makaranta, babu matsala. Allah yana rufa mana wannan asirin. Yawwa.
A da kina kiwon a da ne ko sai bayan rasuwar mai gidan ki kika fara kiwon?
Tun farko ma dama sana'a ta ce tun a gida.
Kina
Sana'a na ne ina yi. To kuma da Allah ya sa wannan abin ya zo ya faru, na dawo nan ɗin ban fasa ba. Tunda Allah yana taimako na a ciki, in na yi ina samun alkhairi a ciki. Kuma da shi muke samun abin da muke rufa ma kanmu asiri da ni da yarana. Yauwa.
Banda kiwon akwai wasu sana'o'in da kike yi?
Kiwon ne kawai sana'ata.
Me lokacin da kika fara kiwon me ya jawo hankalinki har kika ji kamar sana'ar kiwon kaji kike son ki kika zaɓa?
Eh to, a gaskiya akwai matan yayata a Kaduna. Ita ce na gani tana kiwon, sai kiwon ya bani sha'awa. Duk lokacin da zan shiga Kaduna in je in same ta da su ɗin nan, in gan su gwanin sha'awa ɗin nan. To ni ma sai na ce mata in Allah ya yarda za ki nuna min yanda ake wannan kiwon kaji, zan ci gaba da yin su. To cikin ikon Allah kuma da ta nuna min, na zo na fara, sai bana samun matsala. A yanzu haka bana jin daɗi da ba kajin nan, tunda na riga na saba da su. Kin gani? To a kin ji abin da ya jawo hankalina kenan akan maganan kiwon kaji.
Alhamdulillah.
Yauwa.
Sai inda kike samun ƙwarin gwiwa da kuma irin juriya da zaki ji kamar kullum ko da wasu abubuwan sun faru baki ji kin karaya ko kin gaji ba, yauwa har ki ji kamar kullum kina samun ƙwarin gwiwa cigaba da.
Damu ba. A'a. To, kin san dukkan abin da mutum ya miƙa ma Allah al'amarinsa, to in sha Allahu ba zai samu matsala ba. Ni dai kullum addu'a ta, kullum kwanan duniya nakan yi addu'a Allah Ubangiji ya bani yanda zan yi a rayuwana. Allah ya taimaka min akan waƴannan marayu nawa, yanda zan samu in riƙe su in yi tarbiyyansu. Allah ya taimake ni akan tarbiyyansu. Kullum nakan yi wannan addu'a kuma Allah yana taimako na. In na ji kamar damuwa zai zo ya same ni, in na dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah Ubangiji yakan sauƙaƙa min dukkan wata matsala. Sai in ji Allah ya yaye min shi, damuwan nan kuma babu shi. To kin ga shi yasa ake so duk abin da mutum zai yi in damuwa ya same shi ya koma ga Allah. Allah ya isar masa, Allah zai taimake shi akan dukkan al'amuransa. Yauwa.
A wane alfanu kike samu daga kiwon, daga sana'ar ki ta kiwon kaji?
Eh to, alfanu ina samu alhamdulillah, tunda ina samun rufin asiri a ciki. Dukkan abin da zai taso min a cikin ikon Allah a cikin wannan kiwon kaji zan samu. Kuma sai abin da Allah ya sa 'yan uwa wanda ya taimaka maka, ko ba gaskiya ba. Tunda dole wannan kiwon kaji ba shi zai ɗauke ni gaba ɗaya da ni da yarana ba. Dole sai 'yan uwa sun tallafa min akan wannan al'amari. To kin ji abin da yake faruwa ke.
Kina samun tallafin nan daga 'yan uwa da abokan arziki sama da maƙota?
Eh, ina samu a gun yayyina alhamdulillah. Yayyina sukan tallafa min akan dukkan wani matsala. In abin ya fi ƙarfina in na kai musu kuka cikin ikon Allah za a tallafa min. Yauwa.
To yau da gobe cikin yanayin rayuwa me ke ɓata miki rai ko me ya taɓa ɓata miki rai haka lokacin har yau ba kya iya mantawa?
Gaskiya ni dai a rayuwana kin ga mahaifina ya rasu, mahaifiyana ta rasu, amma ba abin da yake ɓata min rai yake ɗaga min hankali in na tuna yanda aka yi wa maigidana da ɗana a rayuwa. Wannan abin shine ina ga ba zan taɓa mantawa da shi ba sai dai in mutuwata ta zo. Ba zan iya mantawa da wannan ba tsakani ga Allah. Yauwa. Wannan abin shine ba zan iya mantawa da shi ba a rayuwana. Yauwa.